Shugaban ƙasar da aka zaɓa bisa ga bai da ko kwabo, kuma yana kallo a zo a sai ƙuri'a haka, kuma jami'an tsaron shi suna kallo a sai ƙuri'u, a zo a ce waɗannan mutane da suka sai ƙuri'a. Conservative estimate da aka yi shine ya yi running into hundreds of billions, wato wajen biliyan dubu sau dawa aka kashe a kan sayan ƙuri'a domin su shugabanci ƙasar nan. To shine muke ganin cewa yin wannan ba daidai ba ne ba, a bar su su ci gaba da su samu mulki. Ya domin in sun samu mulki, kowa ya san za su mai da kuɗinsu, kuma kowa ya san cewa wannan ƙasar za su ɗauke ta su kai ta wata turba wadda ta wuce ma wannan da muke ciki. To don haka muke kira a soke wannan zaɓen in za a bi doka, in za a bi ƙa'ida. Dokar ƙasa ta hana wannan. To gashi ƙuru-ƙuru ya fito an yi. PDP ta yi mun gani, APC ta yi mun gani. Waɗanda kake magana ko sun yi sauran da ban magana da su ba ni da hujja. Waɗannan ko ina da hujja da abin da na dogara gare shi, shi yasa na faɗa. Don haka kuma na ba ku hujjar nan a takarda. Idan kuka buɗe za ku gani, za ku ga me yasa na faɗa. To don haka kaga wannan amsa na baka ita, akwai ta. Su kuma waɗannan da kake cewa mun ce muka su jihohi da na magana su, ko ai nan jihar Katsina kake, jiya an kashe, shekaran jiya an kashe, kullum kashe mutane ake da ɗaukar su a jihar Katsina, haka a jihar Zamfara, haka a Kaduna ba zaman lahiya. Duk jihohin nan da na gaya maka babu inda ba a ɗauka, ba a kashewa, ba a gurgunta mutane tattalin arzikinsu. An kama ka sai ka kai fansa, ka sai da gonarka, ka sai da gidanka, ka kai fansa, ba ka da wurin zama, ba ka da wurin noma, ba ka da sana'a yi, ba ka san inda za ka ba. To a nan menene jihohin nan suna kallo? To menene ya kamata a yi? Sai mu zauna mu zura ido? To idan su ba sa iyawa, to ita gwamnati ta turo ta sa doka ta ɓaci. Shi yasa doka ita daɗi gare ta. Don me aka yi dokar ta ɓacin? Ai dan irin wannan, su wanda suka yi dokar sun san irin wannan yanayi na zuwa. To idan ya zo, abin da ake so a kafa dokar ta ɓaci, a ba ƙwararru su riƙe jiha na wani lokaci. Idan sun daidaita al'amari sai su dawo da masu hukuncin, kamar yadda an taɓa yi a lokacin Obasanjo, ba sabon abu ba ne. Don me shi wannan ba zai mana ba? Don me zai sa ido ana kashe mana mutane? Wannan ba za ta yiwu ba. Wannan mun faɗi da babban murya, su yi wannan ya zama wajibi gare su, ko kuma ta kai mu inda ba za mu iya fitowa ba. Ai gaskiya ne.